Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Yan uwa, muna yin godiya ga Allah ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Ya za a sarrafa ganye iri kaza? Misali ganyen alayyaho, misali ganyen salak wanda muke ci, misali ganyen kabeji, misali ganyen tattasai ko kuma lawashi na albasa. Yaya za a sarrafa su su zama magani? Ga su dai abinci ne, ga su dai kayan miya ne, kuma dama ana cewa giza uka dawa uka, abincinka matsayin maganinka. Yan uwa, ko kun san wani kayan marmari da ake ce masa alburtukal ko kuma orange a turance, lemo kenan a hausance, lemon bawo? To kila kun fi sanin sirrin shi lemon mai zaki-zaƙin wanda ake sha a zaƙi. Kila ba ku san sirrin bawonsa ba, kuma bawon da ake ɗayewa nan a jefar da shi, a zubar da shi. Har ma ya fi amfani in zan gaya maka amfaninsa, bawan Allah, fema da shi mai zaƙin wanda muke sha. Amma da ku bi ni bashi zan gaya muku, bayan Allah. To wannan shine binciken da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, kada manta cewa wannan cibiyar ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu dai a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi Karama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Muna da ofisoshi da yawan gaske a cikin garin Kano. In ka je Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa, akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, muna nan jikin ofishin 'yan Hizba, daura da gidan Nasiru Ahali. In ka je unguwar Gama da ke nan cikin garin Kano, muna nan kan titin Audu Utai, kusa da makarantar Sasir. In ka je unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Kai dai kullum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Ba Allah, in ka je garin Katsina, muna nan Kofan Kaura akan titin Sharar Fai, daura da farin masallaci. In ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Kai dai kullum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Haka lamarin yake a garin Sokoto, Ƙofar Atiku, a garin Gusau, muna nan bayan Ɗan Turai Primary School, tsohon gidan abinci na Unity, daura da Government House. Bayan Allah, dukkan inda na faɗa ɗin nan, a kullum muna nan muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na farfadiya, rashin lafiya na taɓin hankali, rashin lafiya na rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa ga amarya, rashin iya gamsar da iyali a gurin magidanci. Ba ka da ƙarfi, ba ka iya gamsar da iyalanka. Mai yiwuwa ciwon suga ne ke damunka, mai yiwuwa hawan jini ke damunka, mai yiwuwa cutar basir ke damunka, kila kuma sihiri aka yi maka, kila kuma sammu aka yi maka. Bawan Allah, ake so a raba ka da iyalanka, a shiga tsakaninka da iyalanka, ba ka iya gamsar da su. Ka zo ka same mu, ka zo nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano, inda ni kaina a nan za ka gani a garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, kusa da masallacin Juma'a. Ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ina sarkin malamai, ina garkuwar matasan Najeriya mai suna Abdullah Idris. Bayan Allah, bukatunku za su biya da izinin Allah ta'ala, insha Allah ta'ala.
Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci na ne, rabbana ya ba.
Alhamdulillah, Wannan ita ce cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kuma kai hatara, bawan Allah, babu wani mutumin da yake ba da magani irin na cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Duk mutumin da ya ce zai baka magani wai irin na cibiyar Dan Fodiyo, kowa ya shi karya yake maka. Sai ka sadu da mu, sai ka je ofishinmu a inda na riga na faɗa ɗin nan, A nan za ka sami taimakonmu, a nan za ka samu maganinmu, kuma a nan za ka samu biyan buƙata akan dukkanin abin da ke damunka da izinin Allah ta'ala. Yan uwa, bincikenmu da nazarinmu duka a cikin Alkur'ani da hadisi ne. Shi sa a kullum bana gajiya nake karanto mana shawahid, nake karanto mana annusus daga Alkur'ani da hadisin ma'aikin Allah da maganganun malamai magada annabawa. Allah ta'ala da kansa yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar daga Alqur'ani abin da yake waraka ne, rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa da hasara. Manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. A wani hadisi ma wasu larabawan ƙauye sun je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, a na tadawi, idan ba mu da lafiya ma iya neman magani? Ma'aikin Allah sai ce me? Tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya sauka mata da me? Da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Wannan shi yasa ba ma so a ce wai akwai cutar da ba a warkewa, wai akwai rashin lafiya iri kaza ba a warkewa, cuta iri kaza ba ta da magani. Wannan ba gaskiya ba ne bayan Allah. Li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta, lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Ai kaman kuɗi ne, yanzu idan ka laluba aljihunka babu 50,000, ka duba asusunka na banki babu 50,000, ka duba asusunka na akwatinka ke gida ba 50,000, kawai sai ka ce duk duniya ba wanda ya mallaki 50,000 duk duniya, saboda kullum kai baka da 50,000. Haka lamarin magani yake. Wai dan baka iya warkar da cuta iri kaza, ko cutar kanjamau, ko ciwon daji, ko ciwon siga, wai kai dan baka da maganinsa a turance ko baka da maganinsa a gargajiyancen, kai malam wane ko Ustaz wane, kar ka ce babu. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda isan maganin ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba, in ji ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. To yan uwa, mu wannan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da magani kowane iri, shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali da sauran matsaloli. Yan uwa, akwai Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma yake cewa idza rumta shurba shayi fashribu ahdara wa na'imhu bin na'ana sukar fa qallila. Idan kana so ka sha shayi, bawan Allah, ka sha koren shayi, shine green tea, amma ka hada shi da ganyen na'ana, sukari kuma ya zama dan kankani. To dukkanin binciken kiwon lafiya ya tabbatar wannan shayin yakan taimaka wajen kiwon lafiya, yakan ba da garkuwa da kuma rigakafi. Akwai al-Imam al-Ghazali yake cewa shi kuma wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa ko wani haki da ka gan shi a doron ƙasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Ai na gaya muku cewa lemon zaƙi, bayan ka shanye zaƙin, to wannan bawon nasa ake zubarwa, ka tattaro shi da yawan gaske, ka shanya shi ya bushe, a niƙe ma shi ya zama gari. Bawan Allah, gari lagwai za ka ji shi na ƙanshi. Ka ringa shan wannan garin a cikin ruwan shayi ko a cikin ruwan zuma ko a cikin madara, za ka sha mamaki. Duk wani zafin jiki, duk wani ciwon jiki, duk wani kasala, duk wani typhoid, duk wani malaria, bawan Allah, duk wata guba, wannan bawon lemon zaƙi maganinta ne, bawan Allah. Amma kaga tunda an ce rashin sani ya fi dare duhu, sai dai a zubar da shi bayan an shanye zaƙin, a jefar da shi, ba a san sirrin da ke cikinsa ba. To yanwa, Allah ta'ala ya ajiye mana waraka a cikin itatuwa da ganyaye daban-daban, kuma za ku ji ne kashi-kashi ina harbo mana amfanin ganye iri kaza, iri kaza, iri kaza da izinin Allah ta'ala.
Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya ba.
Hanyoyin da muke bi muke bincike a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kar ku manta cewa babban ofishinmu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kai dai kullum ku ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kuma ni kaina idan kana buƙatar gani na, ka zo nan garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, a nan kusa da masallacin Juma'a. Ka ce ina sarkin malamai, garkuwar matasan Najeriya. Ka zo da rashin lafiya ka ba mu Allah kawai iri ne. Allah ta'ala ya ba mu wannan sirri, ya ba mu ya mana wannan baiwa. Yan uwa, wancan mako na fara bayani mai muna bayani akan muhimmancin zuma. Zan kuma ci gaba a halin yanzu insha Allah ta'ala. Wa qad ruwiya an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, an rawaito daga Ibn Umar, sahabi na manzon Allah alaihi salatu wasalam, yadda Allah ya tabbata a gare shi, annahu, cewa shi Ibn Umar, kana izashtaka min waja'in aw maradin da abil asli. Shi duk sanda cuta ta kama shi, rashin lafiya kowane iri, da abil asali, sai ce ina zuma, a kawo min zuma, da ita yake magani. Aka ce hatta dumal wal quruh, ko da kuraje ne a jikinsa, wal quruh da kuma miki, da abil asali sai ce a kawo masa zuma, zuma zai shafa bayan ya tsaftace gurin. Bayan Allah, wallahi idan na ba ku wata formula, wata wasfa ɗibiya ko kuma wasfa ilajiya akan cutar kansa, za ku yi mamaki. Idan ka sami ruwan albasa, albasa kurum a markaɗa ta a blender ko a turmi, a kirɓa, a matse ruwan albasa, da shi za a wanke ita cutar kansa ɗin. Bayan an wanke, a sami zuma kyakkyawa a dinga shafawa a gurin. Kai musamman da za ka sami garin hulba ko garin habatu sauda a kwaɓa da ruwan zuma. Bayan an wanke cutar kansa da ruwan albasa, a kawo wannan kwaɓaɓɓen garin hulba da zuma ko kwaɓaɓɓen garin habba sauda da zuma a shafa akan cutar kansa. Za ka sha mamaki, kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka ga yadda zai ci, ko da ya yi rami za ka ga ya cicciko. Bayan Allah, ka duba wannan sirri da Allah ta'ala ya ajiye mana a cikin ruwan albasa, ka duba wannan sirri da Allah ya ajiye a cikin zuma, ka duba wannan sirri da Allah ya ajiye a cikin garin hulba, wanda ma'aikin Allah yake cewa law ta'lamu ummati ma fil hulba lashtarauha walau bi wazniha dhahaban. Inda al'umma ta sun san me ke cikin hulba, da sun saye ta koda kwatankwacin mudu guda na hulba su ba da mudu guda na zinari. Yan uwa, abun da yawa. Wa ruwaya aidan, kuma an rawaito hadisi guda daga shi Ibn Umar, annahu kana yastamshi bil asali, ya kasance idan cikinsa ya cunkushe, ya samu constipation, ya samu al-imsak, ya samu ɗaurewar ciki, kana yastamshi bil asali, to zuma yake sha, sai zuman nan ta saka masa cikinsa. Musamman da za a haɗa zuma da sanamaki. Akwai wani ganye sunansa sanamaki ko kuma asana wa sunut. Asana shine flasko, asunut kuma shine kamun. To wannan hadisi ne ma'aikin yake cewa inna khaira adwiyatukum, mafi alkhairin maganinku, asana wa sunut, shine flasko da kuma kamun. To shi Ibn Umar kana yastamshi bil asali, in cikin sai tunkushe da zuma yake amfani wajen sauka cikinsa. Yan uwa, akwai abubuwa da yawan gaske, amma dai masu neman saduwa da mu kawai ku sami mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center a nan cikin garin Kano. Muna nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi Karama, kusa da masallacin Juma'a. A garin Katsina muna nan Kofan Ƙaura akan titin Sharar Pipe, daura da farin masallaci. A garin Dutse muna nan akan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Bayan Allah, a garin Kano in ka je unguwar Badawa ko wato ainihin unguwar Gama, za a samu cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Amma zan dakata a nan. Masu neman saduwa da mu a kira lambar waya kamar haka: akwai 08035596017 da kuma 08023633128. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwan matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.